Dan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu fahimci ta da kyau, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da ayat ta kunsa. Algabata malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati. Kafin nan akwai dan uwa mai albarka da muke tafiya da shi, dan ke mai keke napep nan da mahaifinsa da ya rasu wasu 'yan lokuta da suka wuce, yake neman 'yan uwa su sashi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Muna fatan Allah ya yafe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sauran iyayenmu da suka rasu muna fatan Allah ya yafe su ya gafarta musu. Wayanda suke raye kuma Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Allah ta'ala ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mahaliccinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa, wani mai kula da al'amura na a bayan ƙasa, wani wanda zan riƙa masa umarni yana zartar da umarni na akan ƙasa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha, yanzu zaka sanya a cikin su, a cikin ƙasa, man yufsidu fiha, wanda zai yi banna akan ƙasa, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna tasbihi tare da gode maka ya Allah. Wannan gaban na ɗauke da sako babba, wato a tuntuni fahimtar mala'iku ne kuma gaskiya ne har zuwa yanzu. Mutumin da yawan tasbihinsa yayi yawa da hamdalansa wa Allah yayi yawa, to shi ya fi cancanta ya samu ɗaukaka gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma haka ka'idar Allah take. Muna ganewa da kyau. Wannan sanya suka yi wannan zancen wa Allah Tabaraka wa ta'ala, yawan tasbihi, yawan hamdala wa Allah Tabaraka wa ta'ala a gurare daban-daban. Kusan ka iya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala na hada tasbihi da hamdala a gurare daban-daban, dan tare suke tafiya. Tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ake ce mishi tasbihi, ka ce subhanallahi, wato kana ba da bayanin tsarkakan Allah daga dukkan wata nakasa da kuma cika da tumbatsa na Allah ta'ala a dukkan wata kamala baki ɗaya. Duk wata kamala bata kai kamalar Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sannan duk wata nakasa Allah ta'ala ya fi ƙarfinta. Daga cikin abin da ke ƙara tafasa maka da subhanallahi, wannan tasbihin cewa Allah ya cika, idan ka ɗauki sentences guda 10 da ke cikin Allahu la ilaha illa huwa da ke cikin Ayatul Kursi, wanda Allah ya ba da citation na kansa, ya ba da bayani akan shi waye, to za ka ƙara fahimtar isa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam, karanta mana Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم،
ولا يحيطون بشيء.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka maka da alkhairi. Wannan ita ce aya 255 a cikin suratul Baqara, kuma ita ce aya da tafi kowace aya daraja da matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Karanta ta lokacin kwanciya na sa Allah ta'ala ya ajiye wani mala'ika ya baka kariya har ka farka daga bacci. Karanta ta bayan kowace sallah na sa mutum ya zama ɗan aljanna. Abin da ya hana ka shiga aljanna rashin mutuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Tana ba da bayani akan matsayi da girma da isa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Jumloli ne guda 10 a ciki. Allahu la ilaha illahu, ɗaya kenan. Alhayyul qayyum, biyu kenan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, uku kenan. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, huɗu kenan. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, biyar kenan. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, shida kenan. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, bakwai kenan. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, takwas kenan. Wala ya'uduhu hifzuhuma, tara kenan. Wa huwa al aliyyul azim, 10 kenan cif, asharatun kamila kenan. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah babu wani abin bautawa a bisa cancanta
dacewa sai shi kaɗansa. Wasu bautawa wani ba Allah ba, amma wancan da aka bautawa wasu cancanci a bauta musu ba, ba su da capacity da quality na a bauta musu ba, su kai ba. Amma shi Allah, duk wanda ya bauta wa Allah, lalle ya bauta wanda ya cancanci a bauta masa, ya bauta wanda ya dace a bauta masa, ya yi abin da aka halicce shi dan shi, shine kaɗaita Allah da bauta shi kansa. Alhayyu shine rayayyen da ba a taɓa samun lokacin da babu shi ba, tun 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 tun. Kashe nan ya ƙawata maka ba wasu maganganu, in ya fara ƙawata maka isti'aza kawai, domin ba a yi lokacin da babu shi ya bai da farko. Alqayyum shine kuma alqayyum da ba zai yi ƙarshe ba. Farko ma haka ya same shi, ƙarshe ma haka zai yi shi, haka zai bar shi. Bayi da farko, ba shi da ƙarshe. Saɓanin duk wata halitta, tun daga mala'iku har zuwa sauran halittu, kowa sai da ya yi farko kuma kowa zai yi ƙarshe. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Al-qayyum tsayayye. In aka ce tsayayye, ba wai kishiyar zama ba, a'a, babu wani abu da Allah ta'ala ya sa shi a gaba wani aka ce Allah an samu feluwa saboda rashin tsayuwar Allah akan abu, babu wannan. Ko menene Allah ya shirya ya yi planning, to abin nan na tafiya zuwa ga success. Kowa zai iya shirya plan amma ya faɗi, amma banda Allah Tabaraka wa ta'ala, babu abin da Allah ya zana, ya shirya, ya kinsa, ya sa, sannan aka ce an bi diddigin abin Allah ya faɗi akan wannan, ya kasa, babu wani. Alƙayyum ne. Shi yasa duk wanda ya jingina gurinsa, to lallai ya jingina ga babban bangon da baya faɗuwa. Duk wanda ya tsaya a gurin Allah, to ya tsaya a gurin wanda ba zai ba shi kunya ba. Kowaye wani, duk matsayinsa, duk girmansa, duk yadda yake, in ka tsaya a gurinsa, wani lokaci kana iya cin capacity ɗinsa, yana iya faɗuwa, yana iya kasawa, yana iya gazawa, amma shi Allah baya gazawa, baya kasawa, a komai ya isa ne. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama shi, wala nawm, ko bacci. Ya fi ƙarfin ya yi gengedi, ya fi ƙarfin ya yi bacci. Duk da gantan wani yana bacci, yana gengedi. Tunda kaga daga tare ta kare kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma shi ma ya kwanta ya bacci. Da kansa ya faɗi, ya ce ina kiyamun laili kuma na kwanta ne bacci, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Allah ne ya fi ƙarfin wannan ya kwanta ya bacci ko ya gyangyaɗi, ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin wannan. Ba maganar baya yi kaɗai ba ne, a'a, ya fi ƙarfi ne. Na kasa ta sa ake bacci, ko ku gane ba? Rashin cika ya sa mutum ke bacci, saboda Allah ya gwada masa akwai lokacin da baka da control akan kanka. Amma shi Allah babu wannan lokacin, babu. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nashi ne duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai, kayansa ne. Babu wani wanda zai iya fita daga mallakan Allah, kowane ne, khalqan wa abidan. Duk halittu, duk kowa da kowa bawan Allah ne, kowane ne shi. Kowaye, annabi ne ko manzo ne ko mala'ika ne, bai wuce Allah ya kira shi bawansa ba. Duk matsayin wani bai wuce Allah ya kira shi kai bawa a gurin Allah. Ba fa yaron gida ba, a yaron gida ai bawa ne. Kowaye bai wuce Allah ya ce masa bawa ne ba. Shi yasa cikin suratul Maryama Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi.
إن
Ceto inda ku a gurinsa babu illa bi izini, sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk matsayin wani bai sai ya magana ya zance a gaban Allah ba an je kiyama sai bayan Allah ya ba shi dama ce kaza, ba kuma ya faɗa abin da ya ga dama ba, a ce masa za a gaya masa me zai faɗa ne, saboda katafaren mulki da isan mulki na Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda ya sai furta magana kowaye sai bayan Allah ya ce masa faɗa, kuma bayan ya ce masa faɗa ma ya ce masa ga abin da za ka ce. Ai ceto mafi kololuwa ita ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma matsayi mafi kololuwa da mutum samu a gurin Allah bai wuce matsayin da manzon Allah ya samu ba, kuma babu wanda zai kai wannan matsayin. Amma duk da haka in an tsaya a filin kiyama na tashin alkiyama, tsayuwa ta yi tsayuwa, aka bukan annabawa, kowa ya zo ya roƙi Allah a warware, kowa ya cewa ba zai iya ba, ƙarshe a zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zai taso ya zo ya sujjada a ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba fa zai faɗa abin da ya ga dama ba ne, ya ce da kansa a lokacin Allah zai masa ilhaman abin da zai faɗa a lokacin. Kirayin da zai wa Allah ma sai Allah ya sanya masa fahimtar me zai gaya wa Allah, saboda da gaske ake mulkin a rana. To in Annabi ma sallallahu alaihi wasallama sai an tusa masa me zai faɗa yake faɗi, bare wani hujjatul Islami ko wani waliyi ko wani shehi ko wani ustazu ko wani malami ko wani liman. Yaushe ake maganar wayannan? Ana maganar annabawa ma kowa na cewa kaza da kaza. Ba mai yin ceto a gaban Allah sai bayan Allah ya ba da izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim. Allah ta'ala ya san abin da ke gaban mutane, abin da mutane suka yi duk ya sani. Tun daga lokacin da ya fara halitta har zuwa yanzu ba abin da aka yi wanda bai sani. Ƙudaje da suka tashi daga wannan gurin suka sauka a nan gurin, ya san iyaka ƙudaje nawa ya halitta a duniya tun daga farko har zuwa yanzu, kuma duk wani ƙuda da ya yi motsi Allah ya san motsinsa. Bare ka ɗan adam, bare ni ɗan adam. Sauro da ya yi ƙugi na nasa sauraye, to Allah ta'ala ya san sauraye nawa ne suka yi ƙugi tun da Allah ya halicci sauraye har zuwa yanzu. Saboda haka ya lau ma bai na aidihim, Allah ya san duk abin da jama'a suka gabatar, wa ma khalfahum, abin da mutum ke shirin yi ma Allah ta'ala ya ce ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu wanda ya isa ya kewaye wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so. Ka samu wani ilimi sai bayan Allah ya ga daman ka samu, sai ya ga dama ya dan mutsuna maka abin da ya ga dama ya bincina maka na ilimi ya baka. Kowane irin ilimi ne na addini ko na rayuwa, sai ya ga dama ya dan san maka abin da ya ga dama ya san maka. Saboda ka babu wanda ya sai kewaye wani ilimi ya samu wani ilimi sai bayan Allah ya ga dama. Wasu a kursiyu samawati wal ard, kursiyun Allah, kursiyun Allah wanda daga duniya ka ɗauka ka jefa sama ta farko, kamar ka jefa zobe ne a cikin daji, ba ta san ma duniya ta wani abu ya zo gurin ba. Ka ɗauki sama ta farko da duniya ka jefa a sama ta biyu, kamar ka jefa a dutse ne ko wani ɗan ƙaramin zobe ko kwandala ko ficika a cikin daji. Ka ɗauki sama ta biyu da sama ta ɗaya da sama da duniya ka jefa duk gaba ɗaya sama ta uku, haka ne, a sama ta huɗu haka ne, a sama ta biyar haka ne, a sama ta shida haka ne, a sama ta bakwai haka ne. Ka dubi faɗin duniyar nan gaba ɗaya, amma a ce an jefa a wani gu, amma bai wuce a jefa zobe a daji. To in ka ɗauko daga sama ta bakwai har zuwa duniya, in ka jefa ƙarƙashin kursiyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a san ma wani abu ya zo ba, yadda ka san ka jefa zobe ne a cikin daji. Za ka ƙara fahimtar wannan maganar in ka hau jirgin sama ya dula sararin samaniya kafa 30,000, ya kake ganin garin naku, garin gaba ɗaya, garin da kake ganin cewa babba ne mai faɗi ne, kilomita nawa ne, ya yake a idonka lokacin da ka haura sama? Wannan yan kafa 30,000 kenan ka haura kana iya gani. Gwargwadon kana yin sama yana zama ƙarami, kana yin sama yana zama ƙarami. Za ka kai lokacin da in ka ga gurin sai ka ga kamar bai wuce ma zobe ɗin ba. To wannan baka je sama ta farko ba. To kursiyun Allah, kursiyun Allah suka ce me kursiyun? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shine gurin da Allah ya ga dama ya ajiye digadigansa. Ya yake ya digadigan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya san wannan, mu sani ba. Amma tunda annabi ya faɗa, mu aikin mu yarda da abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam gurin sa diddigensa. Wala yaqudu hifzuhuma, kula da sammai da ƙasai ba sa wahalar da Allah, ba sa gajiyar da Allah. Da ya tashi halittar su ba su gajiyar da shi ba, kula da su ba za su gajiyar da shi ba. Allah ta'ala cikin suratul Qaf, Allah ya ce: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ƙara mana albarka, ya saka mana alkhairi. Allah ya ce: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, haqiqa tabbas mun halicci sammai da ƙasai, inji Allah, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai din da muka yi wannan kuma. Allah ya ce: wa ma masana min lughub, ko ƴar ƙaramar gajiya ba ta shafi mu ba, inji Allah. Ba amma wani abu da za a ce wai wata wahala ce, ko mun karamar wahala ko mun ƙarancin wahalar, Allah ce babu ita. Saboda ka wala yaqudu hifzuhuma, kula da sama da ƙasa ba sa gajiyar da Allah. Wa huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki. In wani na jin cewa shi na ɗaukaka, to hunaka aliyun fawqa. In wani na jin cewa shi babba ne, akwai babba sama da shi, shine Allah. In yana jin cewa shi maɗaukaki ne, akwai maɗaukaki sama da shi, shine Allah tabaraka ta'ala. Duk wani babba, to shi Allah shine babban da ya kowanne. In an ce wani mai girma ne, to shi Allah shine mafi girma. Shi za ka ce ba a cewa Allah al-kabiru, sai dai a ce masa akbar. Eh, kowa Kabiru ne, amma shi akbar ne, shi ya fi kowa girma ne. Shi yasa kana kasuwa, kana kasuwanci, kana ganin girman kasuwancin, can sai ka ji za shi ga ya ce maka Allahu akbar, to wanda ya fi kasuwancin da girma yana neman ka. In kana ofis ne, kana gaban wani babba, kana kakarwa, kana tsoronsa, sai ka ji lafiya ce Allahu akbar, don kana ganin wannan babba ne, ga wani babba wanda ya fi shi girma yana neman ka. Maza maza ka fito ka bar wannan, ka ce masa, "Oga, wani ya haƙuri, bari je wurin Allah ta'ala mai gashi muna yana nema na." Saboda haka shi Allah shine al-aliyu, mafi ɗaukaka, ɗaukakan da ba ta kwatantuwa. Al-azimu shine babba buwayayyen sarki wanda ya fi ƙarfin kowa. Wannan fasarar da na mana na Allahu la ilaha illa huwa, fasara ce ta ba da baki in ba ka fari. Amma in ka samu gawurtattun malamai wanda sun kwankwaɗi ilimi sosai, ba irin da muka ɗan zuƙi abin da za mu zuƙa ba, za ka fahimci, ƙara fahimtar wannan magana sama da inda ke tsammani. Shekul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi sai da ya yi littafi mai shafi kusan 300 da wani abu akan wannan ayar. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wanda ke gwada maka isa da girman Allah Tabaraka wa ta'ala da buwaya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan kaga ƴan mala'iku sun yi wa Allah wancan complaint din: ya Allah, za ka halicci wani ka ajiye shi, bayan ga muna maka tasbihi, ya Allah, muna girmama ka, wa nuqaddisu laka, muna girmama ka, muna daraja ka, muna kambama ka, ya Allah. Ka ɗauko wani ka kawo shi ya yi ɓanna, ya Allah. Allah ya yi mala'iku da gaske da cewa suna tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani guri Allah ya sabbihuna al-laila wan nahar, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahar, mala'iku suna tasbihi wa Allah safiya da maraici, inji Allah, la yafturuna, ba sa sakaci, ba sa sakaci. Shi yasa aka sanya mana tasbihi da hamdala da kabbara bayan kowace sallah, bayan kowace sallah, bayan kowace sallah. Ana buƙatar kafin ka bar masallaci ko gunda kai sallah, ka yi wa Allah daga cikin abin da za ka yi bayan ka yi sallah tasbihi: subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. In ka je za ka kwanta, kafin bacci ya ɗebe ka, su lamba ta ɗebe ka na bacci, ka yi 33 subhanallahi, ka yi 33 walhamdulillahi, ka yi 34 Allahu akbar. Malamai suka ce tunda annabi ya karantawa na na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, wannan zancen, da mijinta sai na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wannan magana, sai na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ce bai taɓa fasawa ba duk dare dirrinsi Suka ce har a filin yaƙi, ce har a filin yaƙi ba na barin wannan. Suka ce a cikin wannan tasbihi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33 lokacin kwanciya, akwai kariya da Allah zai bai wa ɗan adam. Na farko, abin da suka nema a ba su shine a ba su mai aiki. Sai annabi ya hana su mai aiki, ya ba su wannan tasbihi ne. Suka ce a cikin wannan akwai rufin asiri da mutum zai samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ya yarda, Allah ba zai bari asirin ka ya tono ba, bi iznillahi ta'ala. Insha Allah za ka fi ƙarfin abin da za ka ci, za ka fi ƙarfin abin da za ka sha, ‘yan buƙatu daidai gwargwado. In Allah ya yarda, wannan tasbihan suna sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware maka wata matsala, insha Allah karim, in Allah ya so ya yarda. Ga hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da yake cewa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina samawati wal ard. Faɗin subhanallahi kaɗai da walhamdulillahi, idan Allah ya karɓa, abin da zai bai wa mutum na sakamako da lada ya kai ya cika sammai da ƙasai, ya kai ya cike sammai da ƙasai ladanka in ka ce wa Allah subhanallah walhamdulillah. Wannan sun ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hatta mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Allah. Allah ce allazina yahmiluna al'arsh.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم.
Alladhina yahmiluna al-arsha,
Al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man haulahu, da wanda suke gefen al'arshin, manyan fadawan Allah ke nan can sama, wanda suke kusa da fadar Allah Tabaraka wa ta'ala. To wa'annan mala'ikun yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi haɗe da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga shi da mala'ikun suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, muna tasbihi muna gode maka. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa Allah mahaliccin su, wa yu'minuna bihi, suna ƙara imani da Allah, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, mala'ikun suna can al'arshin Allah suna amma neman gafara wa masu imani. Allah ka sa muna cikin wanda ake roƙa musu gafara. Suna cewa rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah ka mamaye komai da rahamarka da iliminka. Faghfir lil ladina tabu, ka tuba, ka gafarta wa waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyar da ka shimfiɗa na addininka, wa qihim azabal jahim, ya Allah ka kare su daga azaban babban wuta. Rabbana, mala'ikun suna cewa ya Allah mahaliccinmu, wa adkhilhum jannati adnin, ya Allah shigar da su aljannan zama, aljannan dindindin, allati wa'adtahum, aljannan da ka musu alƙawari, wa man salaha min abaihim, kai musu alƙawari da dukkan wanda ya zama nagartacce cikin iyayensu, wa azwajihim, da dukkan wanda ta zama nagartacciya cikin matansu ko mazajensu, wa zurriyatihim, ya Allah aljannan da kai alƙawari wa duk wanda ya zama nagartacce cikin zuriyarsu, ya Allah shigar da su wannan aljannan.
Innaka antal azizul Hakim, ya Allah, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Wa qihimus sayyi'at, ya Allah, ka kare wa'annan bayi naka daga mummunan ji, ka kare su daga mummunan gani, ya Allah. Allah ka sa haka ne. Wa man taqis sayyi'ati yawma idhin, duk wanda aka kare shi daga mummunan ji da mummunan gani a ran tashin alkiyama, duk wanda ka masa wannan kyautan, faqad rahimtahu, ya Allah, ka tausaya masa. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo rabo wanda ke mai girman gaske. Kaga wannan aikin mala'iku kenan a fadan Allah, suna subhanallahi walhamdulillahi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sai da manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake shine hadisi na ƙarshe a cikin littafin al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ɗauko hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa abun nan kalmomi guda biyu abun so ne a gurin Allah, wato suna da sauƙi akan harce, ba sa da wahala wajen ka faɗe su. Sannan bayan wannan, amma in sun bayyana kan mizani ran tashin alkiyama, suna jan mizani nesa ba kusa ba. Ya suna jan mizani nesa ba kusa ba. Ba sa da wahala, ba dogayen addu'o'i ba ne da mutum zai ce hankalinsa ya tashi, ya ɗauki dogon lokaci yana bugawa. A'a, ba sa da wahala wajen a faɗe su, in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in sun isa kan mizani, wallahi suna jan mizani, suna jan lamba a mizani sosai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah na son mai faɗan su, ma'ana Allah na son mai faɗan su, Allah na son kalmomin, kuma yana son mai faɗan kalmomin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Kaga suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, subhanallahi alazim. Faɗin wa'annan kalmomi na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya so mutum, na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa mutum ladan da ke cike sammai da ƙasai. Shi yasa Allah ta'ala ya rufe wasu surori da irin wannan kalma na subhanallah, ya buɗe wasu surori da irin wannan kalma din. Ƙarshen sauti Yasin da Allah ce inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Na'am.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce al'amar arada shay'an, in Allah ya yi nufin wani abu zai yi, ba wata doguwar magana ake ba ko kuma wani dogon aiki ba, an ya kula lahu kun fayakun, sai Allah ya ce wa abun kun, kasance, fayakun, sai abun ya kasance. Me wannan ƙarfin zattaswan ya cancanci a faɗa a ce masa subhanallahi. Saboda haka shi da kansa sai ya koya mana faɗin wannan subhanallazi fa subhanallazi. Saboda haka tsarki ya tabbata, cika ta tabbata, tumbatsa ya tabbata, iyawa da kaiwa matuƙa wajen daraja da mutunci ya tabbata ga wane? Allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, wanda a hannunsa ne gudanarwan komi yake, gudanarwan komi yake, gudanarwan komi yake. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi ne ake mai da ku ran tashin alkiyama. Idan ka dubi surar da ke gaba da wannan, sai da Allah ya ɗauko magana bayan ya kammala, sai yake cewa subhana rabbika rabbil izzati.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ce subhana rabbika rabbil izzati, jazakumullahu khairan. Subhana rabbika rabbil izzati, subhana rabbika, tsarki da isa na tabbata ga Allah mahaliccinka, rabbil izzati, ubangijin buwaya, ubangijin ƙarfi da isa, amma ya sifuna, ya fi ƙarfin yadda suke siffanta shi. Shi Allah ya wuce yadda mushrikai suke siffanta shi. Wa salamun alal mursalin, kuma amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah, amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah gaba ɗaya. Alamin, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah ubangijin dukkan halittu gaba ɗaya. Duk wannan Allah ta'ala na gwada mana Subhanallahi, subhanallahi. Ya yabi kansa kuma ya cancance yabi kansa, domin da Allah tashi yaban kansa, babu wani yabo da yayi wa kansa wanda aka ce yabon ya fi ƙarfin Allah, babu wannan, babu wannan, babu wannan. Shi yasa duk wani yabo da zaka yi wa Allah, ka zaɓo yabon da manzon Allah ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to nan ne ka yabo Allah daidai. Amma duk wani yabo da zaka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ba ɗaukowa kai daga taskan annabta ba, to duk yadda kake jin yabon ya kai matuƙa, ka nakasa Allah ne, ka nakasa Allah ne. Shi yasa in kana jin manzon Allah na yabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san ya san waye Allah, ka san ya san waye Allah. Shi yasa su mala'ikun da suka tashi masa magana, sun san ƙarfinsa, sun san isansa, suka ce wa nahnu duka muna yin tasbihi ya Allah tare da gode maka ya Allah, muna tasbihi tare da gode maka ya Allah. In ka dubi can cikin ƙarshe-ƙarshen suratul Isra'i, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wasu maganganu, ya umarci manzon Allah ya sanar da duniya cewa ko mutane sun yi imani ko ba su yi ba, to akwai wanda suka yi imani sun riga sun wuce. Allah ce qul aminu bihi aw la tu'minu.
آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce wa manzon Allah alaihi qul aminu bihi, ka gaya musu in kun ga dama ku yi imani, aw la tu'minu, in ba ku ga dama ba kar ku yi imani, wannan ya rage naku. Duk wanda ya addini yayi wa kansa ne, ko ba gane ba? Ni na yi wa kaina ne, arama yayi wa kansa ne, liman yayi wa kansa ne. Ba wanda yake addini wai dan ya amfanar da Allah, babu wannan, babu wannan, babu wannan. Kuma idan mutum ya ƙi yi ma, babu abin da zai rage Allah dan ban yi ba, ba abin da zai rage Allah Tabaraka wa ta'ala, babu, babu. Domin kullum mala'iku guda 70,000 suna shiga lauhul ma'mur, Baitul Ma'mur, su yi ibada wa Allah. In sun fita gobe wasu ne, in sun fita gobe wasu ne, jibi wasu ne, har duniya ta nade baki ɗaya. To saboda haka dan wani miskini can ya ƙi yayi wannan ya rage nasa. Saboda haka qul aminu bihi aw la tu'minu, Allah ce ka gaya musu innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle waɗanda aka ba su littafi gabanin Alkur'ani, gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda suke da ilimi a wancan lokacin, waɗanda suka san ya kamata. Idza yutla alaihim, in ana karanta musu littafin Allah, saboda sanin girman Allah da isa ta Allah, ya khiruna lil azqani sujjadan, suna fadiwa a ƙasa akan haɓansu suna sujjada wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ya kamo wannan quluna, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, in kana wa'aduna la maf'ula, lalle alƙawarin Allah mahaliccinmu, Allah zai aikata alƙawarinsa. Wa yakhruna lil azqani, suna faɗuwa akan haɓansu, yabkuna, suna kuka wa Allah, wa yaziduhum khushu'a, karatun Alqur'ani na ƙara musu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya buɗe wasu surorin da fi'il madi na tasbihi, ya buɗe wasu da fi'il mudari'i na tasbihi, wato fi'il madi past tense, ya buɗe wasu kuma da present continuous. Farkon suratul Hadidi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati, wa'anda suke cikin sammai da ƙasai suna tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da mun san su ko mu san su ba, akwai wasu gungun bayi waɗanda sun shahara a gurin Allah wajen tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan, suratul Hashri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Nan ma ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati
wanda suke cikin sama sun yi tasbihi Allah, sun jinjina wa Allah ta'ala, wa huwa al-azizul
Hakim, shine mabuwayi mai hikima. To ba mamaki wani ya tunanin cewa to ai wannan an ba da bayani akan waɗanda suka wuce ne, sai Allah ya wata magana a farkon suratul Safi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wannan ma irin wancan ne, ɗaukan mana suratul Juma'a ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
To Allah ya ce har yanzu akwai masu tasbihin, inji Allah. Allah ka sa muna yusabbihu lillahi fi samawati wa ma fil ardi, wanda ke cikin samai da ƙasai suna yi wa Allah tasbihi. Al-Malik, Allah mai mulki mai cikakken iko. Al-Quddus, Allah mai tsarki wanda duk wanda datti baya isa gare shi, duk wata kalma ta datti ta kazanta ba ta isa gare shi. Wa huwal azizul hakim, shine mabuwayi mai hikima. Farkon suratul Taghabun ma abin da ya ce kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wanda ke cikin samai da kasai, abubuwan da ke cikin samai da kasai suna tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarshe ya ce mana a wani gu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما قديرا.
Innahu kana haliman ghafura. Na'am. Allah ta'ala ce wa in min shay'in, babu wani abu, tsuntsaye ne, duwatsu ne, dabbobi ne, kowaye, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi bihamdihi. Da malaman da mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika. To Allah ya ce babu wanda baya tasbihi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa na yi, tsuntsaye suna yi, dabbobi suna yi, ƙwaruka suna yi, kowa na yi, inji Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba ku san yadda suke tasbihin ba ne. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi Allah mai haƙuri ne, mai juriya, gafuran kuma mai gafara ne. Ku ya haƙuri, na ƙara mana minti 2 akan minti 40 da muka saba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.